Siffansu na gaba, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Da a same su ba su dogara ga kowa ba, sun dogara da lamarin su ga Allah ne. Sai sa jama'a, at-tawakkul min babil iman. Jama'a, tawakkali ƙofa ne na imani. Duk abin da ya same ka duniya, ka dogarar da lamarinka ga Allah. Ba mai hana ka, ba mai kuma bayarwa. In baka da lafiya, ba mai warkar da kai. In kana cikin talauci, ba mai azurta ka. Duk wani matsaloli da kake gani ta samu a duniya, to idan kai tawakkali ka koma ga Allah, sai ka ga Allah ya yaye maka wannan matsala. Shi sa jama'a, tawakkali babi ne na imani. Mu zama masu dogaro da kuma wadatuwa da abin da Allah ya ba mu. Duk abin da kaga Allah ya baka, naka kaso kenan. To kai tawakkali, ka dogarar da al'amarinka ga Allah. In ji Annabi Muhammad sallallahu ce wai law kuntum tawakkuluna ala Allah haqqa tawakkulihi, wai da mun dogarar da lamarinmu ga Allah matuƙar komawa ga Allah, sai ce la razakakum kama yarzuqu at-tayr, wai da Allah ya ciyar da mu abinci kamar yadda yake ciyar da tsuntsaye. Tsuntsu na da gona ne? Eh, tsuntsu bai da gona, bai da kamfani. Amma in garin Allah ya waye, tsuntsaye su tashi shiga duniya da safe, cikin su ba komai, kan su je su dawo da maraice sun ci sun koshi. Waye ba su wannan abin? Shine Allah. To wannan abin da Allah ke ce mana mu yi tawakkali, babi ne na imani. To bayan Allah, waɗanda suke auna aikin su, ala rabbihim yatawakkalu, sun dogara da lamarin su ga Allah ne. Alladhina yuqimuna as-salata, su ne waɗanda suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah ce abin da mimma razaqnahum, ba duka ba, kaɗan da abin da ni Allah na ba su suna azurtawa. Allah bai ce ka kwashi arziki duka bayar ba, a'a, wa mimma, daga cikin abin da Allah na ba su, yunfiquna, suna ciyarwa. Kenan ashe ciyar da abinci yana ɗaya daga cikin babin da kake ƙara samun imani, ciyar da abinci. Idan mutum kana ciyarwa, ciyarwa tana ƙara maka imani. Ina fata muna fahimta. Sai sa jama'a, kaka yadda Ramadana ya wuce baka samu wani bawan Allah da kai ma za ka rinka ciyar da shi ba. Eh, kaka yadda. Kamar yadda na misali, ko da ruwa ne, ko da dabino, ko da rabi ne na dabino, kai ma ka ɗan raba, kai ma ka ba wani ya ci. In abinci ne kama ka bayar. Yau haka babu na misali, idan ka shiga kamar misali mu ce mamlaka, idan ka je Saudiya a yanzu haka, da ka zo ka tarar da mota a tukuleta ya kai uku, an zuba kayan abinci ana rabawa bayan Allah. Kuma in ka duba, mutum da yake wannan aiki, me yake nema? Yana neman sakayyarsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kai ma ai da ka iya yin haka, ko da ma naka ba dai kai nasu ba, ko da ruwa ne haka, pure water, ka so kai ma ka zo ka girke bakin ƙofar masallaci, wanda zai sha ruwa ya yi haka, to sai a ɗauki ladan azuminsa a baka. Kai kuma wannan ladan naka na nan daga cikin bankin Allah ne muku wannan kyauta. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Innama nut'imukum, kusani muna ciyar da ku ne liwajhi Allah, don Allah ya ce mu ciyar, ba wai domin mu ciyar da ku ku saka mun da alkhairi ba, a'a. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Nana Aisha, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana da wani al'ada. Idan ta bayar da misali almajiri ko mai neman taimako yana bakin garka, Aisha shi ta ba da abinci ko kuɗi, ta ce a kai mai. Misali, in an ka kai wa meshin, meshi shi ce jazakumullahu khairan, Allah ya saka miki da alkhairi. Wanda ya kai abin, in ya dawo sai ta ce da ka ba da sadakan me ya faɗa ko me ya ce? Ya ce jazakumullahu khairan. Ita ma Aisha ta ce ita ma jazakumullahu khairan. Kenan watan lokacin da shi ya ce mata jazakumullahu khairan, kenan watan ya kwashi ladan sadakan duka. Ita ma sai ta ce jazakumullahu khairan, watan sun raba ladan, ita ma ladan sadakan ta yana nan yanda yake. Ina fata, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma son ku saka mana ko ku ce kun gode. Ina fata muna fahimta. Wannan ayan misali ne Allah ya kawo mana. Misali, an ce Sayyidina Abubakar, amma lokacin da yake wannan abin ai bai faɗa ba, amma zuciyan Allah ya gani.
Bai faɗa ya ce a'a gashi ban son ka gode min, ban son ka ce komai. Ba wanda zai ba da sadaka ya faɗi ma almajiri wannan, ko ka ba da mutum abinci ka ce bana bukatan ka gode min, ai ba wanda zai faɗi wannan abin. Amma a zuciyanka saboda kyakkyawan manufa sai Allah ya bayyana da wannan abin. Innama nut'imukum liwajhi Allah, abin da muke ciyar da ku wallahi saboda Allah ne. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Me yasa muke haka? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Muna tsoron ranar da zamu zo, Allah ku bashi kujera. Muna neman ranar da zamu zo mu tsaya gaban Allah, shine ranar tashin alkiyama. To wannan dalilin fawaqahumullahu sharra zalikal yawm, sai Allah ya raba su da sharrin wannan ranar. Walaqahum nadaratan wa surura wa jazahum bima sabaru. Sakayyarsu saboda haƙurin da suka yi aljanna, Allah ya ba su aljanna. Ina fata muna fahimta. Yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abinda Allah ya ba su na arziki suna ciyarwa. Jama'a, ciyar da abinci yana ɗaya daga cikin abinda Allah zai baka aljanna a ranar tashi alkiyama. Allah ka sa mu samu haka.
Amin.
To shi Allah subhanahu wataala ƙarshe ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ce kaga masu irin wannan sifa su ne mu'minai na ƙwarai. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a wurin ubangijinsu. Lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun, da gafara, wa rizqun karimun, da arziki na karamci. Allah zai karrama su ranar tashi alkiyama. Da Allah ku ba da tujin kujera. Allah zai ba su abinci ya karrama su. Me yasa? Saboda kyakkyawan siffansu da kyakkyawan niyya da suka yi. To wannan da shi ake auna imani. Kowane lokaci idan ka zauna sai ka ɗauki wannan aya sai ka rinka auna imaninka. Yasa kaga Allah ya ce mana wa ala bikum ila rabbikum summa ila rabbikum turja'una. Sa'ana auren Allah za a maida mu. Yasa jama'a akwai hisabi a gaban mu. Kowane mutum ɗaya daga cikin mu ka zauna kai wa kanka hisabi, kamar yadda na kawo hadisin Sayyidina Umar: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Idan mutum ka zauna kai wa kanka hisabi, eh wallahi, sa'an ka rinka auna ayyukanka, kai ma kanka bincike kafin ranar da Allah da kansa zai bincike ka. Allah ka tausaya mana. Kuna ganin za mu yi tsayawa gaban Allah ko gobe kiyama zai mana munakasha? Kai da kanka mutum idan ka zauna ka san irin halayen da kake yi ko? Ai gobe kiyama idan Allah ya ce za a baka aljanna, muƙaddara an baka aljanna kamar yadda ake cewa a baka littafi da hannun dama. Kuna fahimta ko? In an baka takarda da hannun dama, wannan ke tabbas za ka samu shiga aljanna, amma akwai bincike. In an baka takarda da hannun dama, wannan na nunin ayyukanka sun yi, amma akwai bincike. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ko karkada ayan, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ku ba tsohon ga kujera. Ina fata muna fahimta. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ce amma wanda an ka bashi littafinsa da hannun dama. Kidan an baka takarda da hannun dama, wannan na nunin aljanna dai zaka tafi, amma me Allah ya ce? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ya yi barka da fa sawfa yuhasabu, da sannu Allah dai maka hisabi amma mai sauƙi. Ina fata an fahimta. An yadda ka je aljanna, an gama, an baka takardanka, amma akwai bincike. Barin ka muku babi na misali. Kai ne zaka je, muƙaddara mu ce zaka je umra ko? Dole zaka je a baka visa. In an baka visa, wannan na nuna cewa gwamnatin Saudiya ya yadda ka shigo ko? Sa'annan na biyu zaka je ka sai tikiti. Tikiti kuma masu jirgin sun nuna cewa lalle da ka zo ka shiga tikiti. To an gama, ga visa, ga tikiti, ga passport, ai komai ya haɗu. To in ka zo airport gaba ɗaya za a bari ka wuce? Za a bari ka wuce ne? A'a, dole za ka tsaya daga nan airport a ce a ga passportinka, a duba nan, a ga wannan, a ce kawo kayanka, a buɗe a gani, a auna. Kaga komai yayi daidai, amma sai an maka bincike, a ga kominka yayi da shi, a ce to wuce ka je ka shiga jirgi. To haka lamarin yake. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Duk wanda aka bashi takarda da hannun dama, tabbas an maka hisabi amma mai sauƙi.
To wannan hisabi da za a yi maka, kai wa kanka hisabin kafin Allah ya maka hisabi. Domin in kai wa kanka, watakila za ka samu sauƙi kafin Allah ya maka hisabi. Yasa jama'a, abu ne ke gabanmu sosai, amma har wa yau ba mu lura. Sai muna ganin kamar irin wannan darussa da Kur'ani ke karantar da mu, muna gani kamar wani abu ne ko tarihi ko wani abu. A'a, wallahi abin da zai tabbata ne shi wannan, babu shakka ba makawa, abin haka zai tabbata, haka kuma zai wakana. To in kuwa abin haka zai tabbata, zai wakana, menene wajibi na da ni da kai? Mu tashi mu nemi guzuri kuro. Wanga tambale tambale da muke a duniya ba zai fidda mu ba. Sai sa malam wani yake ce mana: "Ya Ibnu Adam, ma za aghfalaka an amrin huwa amamak?" Ya kai dan Annabi Adam, me yasa kake rabkanuwa, kake mantawa da wani al'amari da ke gabanka? Kuma kai ka sani, duk jama'an da muke makarantar nan, kowa ya san ya mutu, an binne shi, kuma ya tashi, an mai hisabi. Akwai wanda bai san wannan ba? To yaya muke rabkanuwa, muke mantawa da wannan lamari da ke gabanmu? Ama alimta annal ka'asal maniya, shin ba mu san akwai kofi, wannan kofin na menene? Na mutuwa. Laka yatra, kwana kaɗan da zai faɗo maka. Kofin mutuwa nan da nan ne, ka shirya baka shirya ba, da ka ga ya zo maka gabaki ɗaya. Wa an qaribi lahu tatajarra. Jama'a, lokaci kaɗan ya so za a ga kurin mun sha wannan kofin mutuwa mun tafi. Wata rana sai labari ko wata rana kuma sai tarihi. Allah ya sa mu cika da imani. To in kuwa haka ya tabbata, kana ganin wane ya mutu, an bisa wane, balle Sabon Zango, in ka fara ganin ya mutu, ta mutu, yana da yawa. Idan za mu mutu Sabon Zango, da yawa muke mutuwa wallahi. Sai ka gama hankalinka duk sai ya tashi. Ka binne wani, ka binne uwa, ka binne kaka, ka binne wani, an binne, an binne. To mene ya kamata? Can ka ce fanzur li nafsik, to zauna kai da kanka qabla dukhulika ramsik, kafin lokacinka ya kai. Ashe ya kamata kai ne ka shirya kafin lokaci ya kai, don lokacin ya kai ko lokacin ba zai kai ba? Ban sani ba ko lokacin ba zai kai ba. Ai ya kai. Kuma duk jama'an da muke zaune a makarantar nan, abin da muke jira lokaci muke jira kurin ya kare, ba abin da ake jira. Ka je ka yi aiki, ka dawo gida ka kwanta, mutuwa kurin kake jira, ba wani abin da ya saura. Misali, aina man malakal bilad, ina waɗanda suka mallaki gari, waɗanda suka yi mulki, ina suke? Idan muka zo nan zango, za mu nuna sarakunan da an kai a zango, tun su Malam Bako, su Malam Naini, su wane ne wane ne, su Sarki Idrisu, su Sha'aibu Kaftin, duka ina suke? Duk sun tafi. Aina man malakal bilad, ina wanda suka mallaki gari? In muka zo nan Gana, ka dubi wanda suka yi mulki na mulkin soja, mulkin farar hula, duka sun tafi, duk sun tafi, sun koma ga Allah. To shine ake ka maka misali, ina wa'annan? Wa azallal ibad, ina wa'anda suke wulakantar da mutane saboda abin da suke da shi na duniya? Wani sai kaga saboda abin duniya da ya samu sai mai da kowa banza. Alhali wannan abin duniya da Allah ya baka aro ne Allah ya baka, in ya ga dama ya ƙwace abinsa. Allah na ba da sarauta, ya ba da arziki, in ya ba da arzikin, zuwa an jima ya ƙwace arzikin ya ba wani. Mutane nawa muke da su a nan zango da ba su da ko sidi, yau suka yi arziki? Mutane nawa muke da su suka yi arziki a zango, a ƙarshe suna shiga turo-turo? Wannan duka mutum idan ka zauna, bari wannan ya zama maka karatu. Sai sa kada ka ga mutum na cikin halin talauci ka aibata shi domin talaucinsa. Abin na iya canjawa, yana iya sakewa. Kaka ga matsayinka a yau, abin na canjawa. Eh wallahi, yau kana da shi, gobe baka da shi. Ke sa kada ka ga yau kana da wani matsayi, in da ka wuce ka rinka rena mutane saboda wani abin duniya da Allah ya baka. Yana iya sakewa ko. Idza jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nas wa alam annaha tataqallabu. Mala ya ce idza jadat ad-dunya alayka, idan Allah ya karkatar da duniya akanka, fajud biha ala an-nas, kai ma ka karkatar da shi zuwa ga bayin Allah. La judi yufiniha idza hiya aqbalat. Yawan kyauta bai sa arziki ya kare. Alherinka da kyauta da taimaka mai iyaye, taimaka mai ƴan uwa, da taimaka ma addinin al-Islam ba zai sa arzikinka ya kare ba. Walal bukhul yubqiha idza hiya tazhabu. Haka nan ne kuma rowa da muku-muku baya sa ka tara arziki.
In arzikin zai ƙare. Kenan abin da yake wajibi ne ka taimaka ma bayan Allah kur da arzikin da Allah ya baka. Ke sa ina waɗanda suke rena mutane da dama, za ka ga yayi kuɗi sai ya rena ka. Kuma in ka bibiya, da kai da shi kuka sha wahala a Sabon Zango tare, kuka sha garin rogo da sikiri. To she shi Allah ya dan fifita shi da arziki, maimakon ya waiwaya ya lura da jiya da abin da ya faru, sai yana ganin ka kai baka da wayo ne. Yana da hikima ne, yana da wayo ne, ya je makaranta ne, ya gama university, ya yi masters, ya je ya yi accounting, sai sa yana da wayo. Kuma batun arziki ba wayo ba ne. Yanzu kuma ya sha'u bi ghairi hisab. In Allah ya ga dama, bai duban gidanku, bai duban wani kabila ka fito, zango wani gida ka fito, a ku ne las zango ko iya, a ganin dama ne. Inda ya ga dama kurun ya abin ya ba da arzikin. In kuma ya ba da arzikin, ba wanda zai ce wa Allah me yasa ka ba wane ba ka ba wane ba. Jama'a, mu ce Allahu akbar. Ba wanda ke da wannan iko shi Allah subhanahu wataala. Sa'annan wa qadal juyush, mu dubi waɗanda in suna tafiya sai ka ji pipa pipa pipa, polisai da sojoji na gaba ana baya. Yau ina suka? Sun waye gari duk ba su. Wallahi sai ka ji an ce wai minista zai wuce, ana kore mutane, motoci su fita kan hanya. Wane ne? Wai minista. Al'ayyama alal ayyami, ya saukan minista ya zo ya wuce ma nan zango ba a san ma ya zo ya wuce ba. Ai jama'a, mu yi hankali da duniya, ku yi hankali.